Duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da dai za a auna nauyin ladar abin da kika faɗa tun da safe har zuwa yanzu, yana gaya wa matarsa, da ni kuma kalmomin nan guda huɗu da na faɗa, manzon Allah ya ce nauyin kalmomin nan guda huɗu ya rinjaye naki. So kaga kenan babu zikirin da ya kai shi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. In ka lura da wannan zikiri, wato annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi. Ina tsarkake Allah da yabo gare shi gwargwadon yardan Allah, yardan zatin Allah. Babu wanda ya san yawan yardan zatin Allah in ba Allah ba. Sai ka ce ina tsarkake Allah, ina yabo ga Allah gwargwadon nauyin al'arshi. Wane mutum? Ai duk halittun Allah babu halittar da ta kai al'arshi girma. To da ka tashi zikiri sai ka ce to ni ina zikirin Allah.